بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
Mun zo ƙarshen Suratul Ahzab kenan, sai Suratul Saba. Suratul Saba ita ce sura ta 34 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Sannan Suratu Saba an rubuta ta da ayoyi 55 a lissahin Sham, a kuma lissahin sauran malamai da jumhur an rubuta ta da ayoyi 54. Suratu Saba an kira ta da wannan sunan Saba, alhali wato suna ne na mutane, na suna ne na wani yanki, wani yanki wanda yake sananne. To shine Allah ta'ala saboda ya kawo kissan mutanen wannan yanki, saboda haka ya kira surai da suna Suratu Saba'i, saboda Allah ta'ala ya kawo labarin mutanen Saba'i da kuma irin ni'imar da Allah ta'ala ya yi masu, da kuma irin butulcin da suka nuna, da kuma bujire ma gaskiya da kin karɓanta da suka yi, da mummunan sakamakon da Allah ta'ala ya yi masu a ƙarshen lamarinsu. Wato wannan shi ne silan da ya sa aka kira sura da suna Suratu Saba'i. Wannan sura, Suratu Saba'i, makkiya ce gaba ɗayanta. Kenan in aka ce makkiya ana nihin an saukar da ita ne kamin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sura, Suratu Saba'i, gaba ɗayanta makkiya ce, amma akwai aya guda wadda malamai suke da ja akan ita makkiya ce ko madaniya a cikinta. Ita ce faɗin Allah ta'ala: wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa al-haqq wa yahdi ila siratul azizil hamid. Akwai malaman da suke ganin cewa ita wannan aya madaniya ce, amma sauran ayoyi na sura gaba ɗayansu makkiya. Amma abin da ya hirin jayi, ita Suratu Saba'i gaba ɗayanta makkiya ce, har da ma wannan aya ita ma. Da wanda suka ce madaniya ce ita wannan aya, sun kalli ciki an ce alladhina utul ilma, sai suka ɗauka ahlul kitaba ake ne. Ba su san alladhina utul ilma ba akwai su cikin wannan al'ummai, akwai su cikin ahlul kitab. Don haka dai Suratu Saba'i makkiya ce. Sannan Suratu Saba'i an rubuta ta da kalmomi guda 883. Na rubuta ta da kalma 883. An rubuta Suratu Saba'i da harafi 3,512. Suratu Saba'i tana tattaunawa ne akan tashi bayan mutuwa da kuma sakamakon da Allah ta'ala yake yi wa mutane. Kenan maudu'inta ɗaya ne daga cikin manya-manyan maudu'an da surori makkiya suke tattaunawa a kai. Tana ba da mahimmanci wajen tabbatar da lalle za a tashi bayan an mutu, kuma Allah zai yi sakayya akan mutane, wanda ya aikata alkhairi zai ga alheri, wanda ya aikata sharri zai ga sharri. Suratu Saba'i ɗaya ce daga cikin surori waɗanda suka buɗe da basmala. Allah ta'ala ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, wanda shi yake da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, bayan shi ne, kayan shi ne, halittan shi ne, ƙalƙashin ikon shi suke. Walahul hamdu fil akhirah, kuma shi yake da godiya a lahira. Wa huwa al-hakim, kuma shine mai hikima, al-khabir, mai ba da labari. Wannan sura, Suratu Saba'i, ta buɗe da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda surori na Alkur'ani sura kusan wato 10 wani abu Allah ya buɗe su da yabo a gare shi. Kaga surar da aka buɗe ta da alhamdu, wadda aka buɗe ta da kalmar alhamdulillahi, kusan sura huɗu: ga Suratul Fatiha, ga Suratul An'am, ga Suratul Kahfi, ga Suratul Saba'i, ga Suratul Fatir. Waɗannan duka Allah ya buɗe su da alhamdulillahi. Sannan cikin surorin da Allah ya buɗe su da yabo a gare shi akwai Tabarakal ladhi nazzala al-furqan, akwai Tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk, akwai Sabbaha lillahi Suratul Hadid, akwai Sabbaha lillahi Suratul Hashr, akwai Sabbaha lillahi Suratul Safi, akwai Yusabbihu lillahi Suratul Jumu'a, akwai Yusabbihu lillahi Suratul Taghabun.
Akwai subhanallazi asra bi abdihi, suratul Isra'i. Wato ɗai ce daga cikin surori wanda aka buɗe su da usulubu sana'i ala Allah ta'ala, salo na yabo ga Allah mai girma da ɗaukaka. Ali ibn Abi Talib, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce alhamdulillah kalimatun ahabbaha Allah ta'ala wa radiyaha li nafsihi wa ahabba an tuqal. Yace alhamdulillah kalma ce wadda Allah Maɗaukaki ya ƙaunace ta, kuma ya yarda da wannan kalmar a ɗora faɗinta ga kanshi, kuma Allah ta'ala yake son mutane su ɗora faɗinta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita maimaita alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya buɗe halittun shi da godiya, ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard. Allah ta'ala ya buɗe saukar da wahayi da godiya, ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Allah ta'ala kamar yadda ya buɗe halittu da godiya, haka ya cike halittu da godiya. A ranar alkiyama idan ɗan wuta ya tai wuta, ɗan aljanna ya tai aljanna, wa taral mala'ikata hafina min hawlil arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Haka Allah ta'ala ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard, a nan ya ce wa lahul hamdu fil akhirah. A suratul Qasas Allah ya ce wa huwa Allahu la ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah shi yake da godiya a duniya, shi yake da godiya a lahira. Saboda haka ake cewa alhamdulillah, alhamdulillah, kamar Allah ta'ala ya karantar da halittun shi ne cewa ku ɗora faɗin alhamdulillah. Kalmar alhamd kalma ce ta yabo, ana faɗin ta a lokacin da wato wani yayi ni'ima, ana faɗin ta lokacin domin yabo da godiya shi wannan yana biyo bayan ni'ima ne. Sannan kuma ana yabo da godiya ba tare da ni'ima ba. In aka yi akan ni'ima kenan ana yaban mutum a gode mashi saboda alherin shi ko? To sannan kuma ana yaban mutum a gode mashi ko bai yi alheri ba saboda cancantar shi. Yanzu akwai lokacin da zaka ce zaka yabi mutum ka gode mashi kawai saboda jarumi ne shi, ya iya kada mutane. Na haka kana jinjina mashi, kana yaban shi. Me ya aikin shi? Ba wani alheri ya taba maka ba, amma saboda yana da wata sifa wadda ya cancanci a mai haka, shi ne sifar jarumta ko? To shi Allah ta'ala ana yaban shi a mashi godiya saboda biyun gaba ɗaya. Saboda in ana yabo a yi godiya saboda alheri, to Allah shi ne ƙarshen masu kyautatawa ga bayi. Innahu huwal barrur rahim, shi ne wanda yake kyautatawa, ƙarshen kyautatawa ga bayan shi. In kuma ana yabo ne da godiya saboda cancanta, to Allah ta'ala ya fi duk wani mai cancanta cancanta da a yabe shi a mashi godiya. Saboda haka nan ne Allah ta'ala ya ta maimaita kalmar nan ta alhamdu, ya ce alhamdulillahi. A nan Allah ta'ala ya ce dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. To kawar mutum zai tambaya, wani Allah ne wannan? Sai Allah ya ce shine wanda abin da ke cikin mai kayan shi ne, halittun shi ne, bayan shi ne, ƙalƙashin shi suke. Abin da ke cikin ƙasai su ma kayan shi ne, mallakan shi ne, bayan shi ne, ƙalƙashin caccanzawan shi suke. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah. Kuma sannan a lahira ma Allah ta'ala shi yake da godiya, saboda ya cancanci godiya. To don haka 'yan aljanna ma za su ɗora yi ma Allah ta'ala godiya akan alƙawalinsu da ya cika. Duk wanda ya shiga aljanna zai ma Allah ta'ala godiya. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna alhazan. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Don haka Allah ta'ala shi yake da godiya a duniya, shi yake da godiya a lahira. Wa huwal hakimu, kuma shine mai hikima. Al-hakim shine wato wanda yake ɗora komi inda ya dace. Hakimun fi sun'ihi, mai hikima ne cikin duk abin da yake aiwatarwa. Al-khabir, wanda yake ba da labari, kenan yana da masaniya, yana da ƙwarewa da masaniya game da bayan shi da halittun shi, zai ba kowa labarin abin da ya aikata kuma ya mai sakan yadda ya dace. Na'am.
يعلم ما يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
Ya'lamu ma yaliju fil ard, yana sanin abin da yake shiga a cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da yake hutawa daga cikinta, wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da yake saukowa daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa a cikinta, wa huwa ar-rahimul ghafur, kuma shine mai tausayi mai gafara. Allah ta'ala ya ce ya'lamu ma yaliju fil ard, yana sanin abin da yake shiga a cikin ƙasa. Kenan duk abin da yake shiga a cikin ƙasa Allah ta'ala ya san shi. Allah ya san dukkanin adadin tsirrai da ƙwayoyi wanda manomi ya turbuɗe cikin ƙasa suka shige cikin ƙasa. Allah ta'ala ya san adadin wato ɗigon ruwan da yake shiga cikin ƙasa in aka saukar da ruwa. Allah ta'ala ya san iya arziki kala-kala wanda yake shiga cikin ƙasa ya tai can ƙasa ya dankare ya daddale. Allah ta'ala duka yana sanar da shi. Don haka in ka tono wani arziki cikin ƙasa, ko ma wani kalan arziki ne, to Allah ya san da wannan arzikin wanda ya shiga cikin ƙasa, kuma shi ya sanya shi ciki. Idan abin da ke shiga cikin ƙasa ɓoyayye da kuma wanda yake bayyananne wanda muke gani, Allah ta'ala ya ce yana sanar da shi. Wa ma ya minha, haka abin da yake hutawa daga cikin ƙasa, tsirrai da suke hutawa daga cikin ƙasa da wato shubukoki, duka Allah ta'ala yana sanar da su. Abin da yake hutawa daga cikin ƙasa na arziki duka Allah ta'ala yana sanar da shi. Abin da yake hutawa daga cikin ƙasa, ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha, da dukkanin abin da yake hutawa. Kai iya tunaninka duk abin da yake hutawa daga cikin ƙasa ko ma menene, to Allah ta'ala wato ya san da shi. Wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da yake saukarwa daga sama, tun daga ruwan sama da arzikin da suke ɗauke da shi, da kuma wato mala'ikun da ke saukarwa daga ƙasa daga sama da arziki, wa fis sama'i rizqukum, duka Allah ta'ala yana sane da abin da yake saukarwa daga sama. Wa ma ya'ruju fiha, haka ma abin da yake hauhawa yana tahiya sama. Mala'ikun Allah da suke hauhawa, ta'arujul mala'ikatu war ruhu, Allah ta'ala yana sanar da duk abin da yake hawa sama, kamar addu'o'i ko ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Allah ta'ala ya san ababen da suke hauhawa sama, ayyukan bayi da ake ɗaukakawa ana kai su sama, duka Allah ta'ala yana sane. Wa huwa rahim, kuma shine mai tausayi mai jin kai ga bayan shi. Al-ghafur shine mai yawan gafara. In zaka aikata zunubi sau 10 ka tuba sau 10, shi kuma sai ya yahe ma sau 10, saboda shi al-ghafur ne. Wannan al-ghafur siga mubalaga ne, mai yawan gafara. Kai ta maimaita laihi kana tuba, shi kuma ta maimaita gafarta maka. In kaga ka mutu da laihi, to wato daina tuba kai, amma matuƙar baka daina tuba ba, to shi kuma ba zai daina gafarta maka ba. Kamar yadda ya zo cikin wani asari cewa wato Allah ta'ala lokacin da ya halicci annabi Adam ya ɗebe ma Iblisu albarka. Iblisu ya ce, na rantse da izzarka, na rantse da girmanka, la'uhlikannahu, sai na hallakar da shi da shi da zuri'an shi, ma damat arwahuhum fi ajsadihim, matakar gangar jikinsu tana a cikin, matakar rayukan suna cikin gangar jikinsu. Shedan yayi rantsuwa, shi kuma Allah ta'ala sai ya ce wa izzati wa jalali la aghfiranna lahum ma damu yastaghfirun. Ni ko na rantse da izzata, na rantse da girmana, wallahi sai na yi ta gafarta masa matuƙar dai suna roƙon gafara ta. Shedan ya rance sai ya hallakar da bayan Allah matuƙar suna da rai. Shi kuma Allah ya rance sai ya gafarta musu matuƙar sun tuba. Kenan zuwa yi hallakake wanda ya daina tuba ko? Sai wanda ya daina tuba. Amma duk mutumin da zai tuba to Allah ba zai gajiya ba. A san wani gani yake wai laifin shi yayi yawa. Ce to ni na ga na yi na tuba kuma na koma na tuba, ai ban ma a ida kawai. Haka wani yake cewa saboda jahilci. Wai yayi ya tuba kuma yayi ya tuba, anya shi yanzu Allah ya ma gafarta mai kawai. To baka san kowa yi Allah ba kenan. To in baka san shi ba, huwar rahim, shine mai tausaya ma bayan shi. Saboda tausayin da Allah yake ma bayi, duk wasu matakai da ya kamata a ɗaukan ma dan adam kai ya je wuta sai da Allah ya ɗaukan mashi. Tun halittan shi Allah ya halicce shi akan fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha.
Ɗan adam a fiɗiran shi in za a ƙyale shi kan wani ya lalata shi, to ya san Allah a fiɗiran shi ta halitta. To amma yawanci ɓata mutum ake. Wani tun yana ɗan yaro zaga ana sa shi taɓi, ana cewa ka ɗora cewa Yesu, Yesu, wani ana koya ma. Kenan ɓata shi ne ake ko? Kamar yadda hadisi ya tabbatar da cewa iyaye ne ke canza halittar mutum asalin shi. To kaga wannan fiɗira kaɗai ta ishi mutum hujja wadda Allah ya halicce shi akai. Amma Allah bai bar ɗan adam ba da fiɗiran shi ta asalin halitta, sai da Allah ta'ala ya turo mashi wa manzanni. Manzanni suka zo, kuma manzannin Allah ya turo mutane wanda suna iya tattaunawa da kai, ka gaya masu matsalolin ka su warware ma, ka masu tambayoyi su baka amsa. Manzannin ba su zo hannu biyu ba, inda Allah ya ga dama sai ya turo manzannin kawai haka nan. Amma sai da Allah ta'ala ya turo manzannin tare da littattafai waɗanda za su ɗora karanta ma bayan Allah. Allah ta'ala wato yayyanke wa mutane hamzari, ga ayoyi birjit Allah ya sa da alamomi da dama, tare da haka kuma sai mutum ya ƙiya aikata zunubi. Kuma Allah ya ce yana shirye duk wanda ya aikata zunubi idan ya tuba Allah ta'ala zai karɓe shi. Allah ba zai hushi da kawai ya ce wanga karo na 10 kenan, don haka ban yahi ma. A'a, wannan halin ɗan adam ne ba halin mahalicci ba. Ɗan adam shine in kai ɗaya kai biyu ya ce to kai na girman ka, yanzu da ka ƙara kawai shi kenan. Don haka shi Allah ta'ala za ka iya aikata zunubi ka tuba ka aikata ka tuba ka aikata ka tuba, matuƙar dai baka ga an rihe ma ƙofar tuba ba ko, to alama cewa kai Allah yana ƙaunar ka hanzu. Amma ka ga cewa ka ma kasa tuba kana eh insha Allah zan tuba, ai insha Allah zan tuba, har sai mutuwa ta tatar da ka. To wani ya je tuban ne kawai ke aiki, ya roki Allah ya yi mai ya tuba shine ya zama mashi aiki. Don haka Allah ta'ala ar-rahimul ghafur ne. Na'am.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Wa qala alladhina kafaru, kuma wanda suka kafirce suka ce la ta'tina sa'a, alqiyama ba za ta zo mu ba. Qul bala wa rabbi, kace eh ina rantsuwa da Ubangiji na la ta'tiyannakum, wallahi sai ta zo muku. Alimul ghaibi shine masanin gaibi, la ya'zubu anhu mithqalu dharratin, babu wani ƙwayar zarra da yake boyuwa a gare shi fis samawati wala fil ardi, a cikin sammai ko a cikin ƙasai, wala asgharu min zalika, ko mahi kankanta daga haka, wala akbaru, ko mahi girma, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi ba mabayyani. Liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati, domin ya saka ma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, ulaika lahum maghfiratun, waɗannan suna da gafara, wa rizqun karim, da arziki na karamci. Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a, kuma kafirai suka ce alƙiyama ba za ta zo mamu ba, suka ce kawai alƙiyama labari ne, ƙarya ce, ba su yarda ba. Shi sa malamai suka ce abin da suke nihi la nub'ath, ba za a tada ba bayan mutuwa. Suka ce ai in hiya illa hayatuna dunya, ba komai ba ne kawai rayuwar mu ta duniya ce, daga duniya shikenan ba wata rayuwa. Kamar yadda wato legawu suke cewa daga duniya sai Kaduna ko? A gani, to haka kafirai suka ce su kawai babu wata rayuwa, ai wannan rayuwa ce ita kadai ce. To har yanzu haka kafiran duniya akan haka suke, shi yasa ka gani tsaye suke haikan akan duniyarsu. Kuma babu kafirin da zai yarda wani ya bata mai duniya, kowa gwagwarmaya yake, kowa san muhimmancinta, to ita kadai ce a wajensu. Kawai da ka yarda an gama da kai nan duniya to babu inda za a rama ma shi kenan. Shi yasa kafiri bai da haƙuri, bai da juriya, bai yahewa. In ya kafa biyarka akan wani abu sai shekara 100 yana bin ka, kai tsammanin wai ya ƙyale ka. A shi bai san wannan ba, shi duniya shi kawai sai inda ya gaji ya kama katangar karo ne. In kaga kafiri ya fasa neman abu to kai katanga ce ya kai makaro. Kaga da aka kora tura daga Nijar ko dawowa za su. Wallahi duk wata hanya ta su dawo sai sun nemi ta, sai dai in Allah bai ba su sa'a ba. Amma ba su haƙuri, su ba su san wannan ba a rayuwarsu.
Ko shekara 1000 za a yi, wallahi sai sun ci gaba da neman hanyoyin dawowa. Ina tabbatar ma da wannan, wallahi in za a shekara 1000 kana raye, da idan ka sai ka gani suna ta ƙoƙari sai sun dawo. Da yanzu nan wurin, me yasa yanzu hankalinsu ya tashi da aka hidda arzikin Nijar za a saida? Can da aka bar shi a jalahiya ne, saboda kwakwalwarsu tana nuna musu duk ma yanda aka yi wata ran za su dawo, amma za a je a saida an gama da su kenan, yau suke ta bala'i. Wannan shugabannin suna da kai, sun san yadda ake maganin miyagu. Inda aka aje shi haka nan dinkin, to su lahiya launi a ta tahiya haka nan, ko shekara 100 za a yi, kwakwalwarsu tana hasasha masu akwai yiwuwar wata rana a samu wani shugaba wanda za su iya mawayo su dawo. Wallahi haka nan ne lissafinsu. Amma aka ce an ɗauka an saida, an gama da su. Yasa ko da aka ce an ɗauka an saida, sai bala'i ya taso, juyin mulki Benin, juyin mulki Togo, waye da iskanci iri-iri. To kafiri bai san haƙuri ba ne a rayuwar shi, saboda babu Allah. Shi duniya ce kawai, in an cuce shi duniya shi ke ta ƙare mai. Shi yasa in ya azama ƙafa, kafiri bai san ya ɗauke ba. In ya azama ƙafa, zancen ya ɗauke kawai sai in ya ga ka saki. Haka haka halin kafiri yake, babu Allah shi wajen shi, kuma ba lahira. To wani haƙuri za ka ba shi, wani Allah za ka haɗa shi da shi? Kawai rayuwar shi shi ta duniya ce, ita kaɗai ya sani, kuma ita yake fafataka a kanta. In ka ga yana jin kunci da takaici, duniya shi ce ta samu matsala. Kuma alhamdulillahi mun imani da cewa akwai lahira. Don haka Allah ta'ala ce kafirai sun ce kiyama ba za ta zo mamu ba, la ta'tina sa'a. Sai Allah ta'ala ya ce qul bala wa rabbi. Allah ya ma annabi umarni, i masu rantsuwa da Allah, ka ce la ta'tiyanna kuma wallahi sai ta zo maku. Wannan ɗaya ne daga cikin wajaje guda uku wanda Allah ya ma annabin shi umarni ya yi rantsuwa akan cewa tashi bayan mutuwa tabbas ne. Na farko a cikin suratu Yunus, Allah ta'ala ce wa yastanbi'unaka a haqqun hu, sai ya ce qul i wa rabbi innahu lahaq. Nabi shine nan wurin. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Na uku shine suratu Taghabun. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Allah ta'ala ya ce ka ce ina rantsuwa da Ubangiji na la ta'tiyannakum, wallahi alkiyama sai ta zo maku. Ina rantsuwa da wa Ubangiji na, wane ne wannan Ubangijin wanda na yi rantsuwa da shi? Alimul ghaib, shine wanda ya san boyayyun ababe, shine wanda ya san gaibi. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. Babu wata ƙwayar zarra wadda za ta ɓuya ga Allah a cikin sammai take ko a cikin ƙasai. Ƙwayar zarra duk inda take Allah ya san da ita, kuma bata isa ba ta nice mashi. Wala asgharu min zalika wala akbaru, ko abin da yahi ƙwayar zarra kankanta ko abin da yahi ƙwayar zarra girma, illa fi kitabin mubin, face duka suna cikin littafi ba mabayyani wanda Allah ta'ala ya riga ya san da su. To me yasa aka kawo wannan zancen na ƙwayar zarra? Saboda shi kafiri abin da yake yawan maimaitawa yanzu nan, idan nan mutu kasusuwa na suka tattake suka bi ƙasa, shikenan kuma a ce za a ƙara tado ni. Sai Allah ya nuna mai to babu wata ƙwayar zarra da bai san da ita ba. Balle kai tunanin kasusuwan naka da suka tattake bai san inda suke ba, ko kai tunanin cewa tsokokinka da namanka Allah ta'ala yanzu ya rasa ina suka nuha. A'a, babu wata ƙwayar zarra wadda za ta nice ma Allah ko a cikin sammai ko a cikin ƙasai, Allah ta'ala ya san da ita. To wai menene ya sama Allah ya ɗauki alƙawalin sai an yi kiyama kuma sai an tado mutane bayan mutuwa? Sai ya ce liyajziyal ladina amanu wa amilus salihat, saboda ya saka ma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. To in dai ya zama na babu tashin kiyama, shikenan kafiri ya sha. Ka zo duk ka shimka iskanci bisa duniyan nan, ka yi tsiya, sannan kuma ka ce an mutu shikenan kawai babu tashi. Don haka Allah ta'ala ce wallahi sai an tado ku, kuma wannan tashin saboda Allah ya saka ma waɗanda suka yi imani da Allah, suka aikata ayyuka nagari. Allah ya ce ula'ika lahum maghfiratun, waɗannan suna da gafara, suturce zunubansu da Allah za ya yi, wa rizqun karim, da arziki mai karamci cikin gidan aljanna. Allah ta'ala ya sanya mu cikin su. Abinda makaranta na daidai Allah ya ba mu ladashi amfanin mu da shi.
Kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Alhamdulillah.
Amma na gona shamala, idan mutum zai yi sallah, ya yi iƙama, ya yi kabbara ta farko, to idan ya je ruku'i ya yi kabbara, sai ya ɗaga hannu da ake ɗaga hannu, kuma sannan ya ɗago da ruku'i sai ya ɗaga hannu, shi ne tambaye shi.
Idan mutum ya yi iƙama zai yi kabbara ta farko sai ya ɗaga hannu. Eh, sai ya ɗaga hannu, wannan dole ne. Ɗaga hannun wajen kabbara ta farko. Su kuma sauran wajajen sunnoni. Wurin da ya tabbata ana ɗaga hannu cikin sallah wajaje huɗu ne. Da wajen kabbara harama, da lokacin da mutum zai je ruku'i sai ya ɗaga hannuwan shi Allahu akbar, da lokacin da mutum zai ɗago daga ruku'i sai ya ɗago hannuwan shi Allahu akbar, da kuma wuri na huɗu shine lokacin da mutum zai tasawa bayan ya yi raka'o'i guda biyu ya ƙare, lokacin da zai miƙewa tsaye, lokacin ma ana ɗaga hannuwa. Amma in banda waɗannan wajajen guda huɗu, to duk sauran wajaje da mutane suke ɗage-ɗagen hannuwa, wasu rashin sani ne yasa suna ta ɗagawa ko ina. Za ga wani har sujada an yi zai ɗago sai ya ɗaga hannuwa ko? Akwai wanda ba su sani ba ne suke ɗagawa, akwai kuma waɗanda a kawai abin ne ya shige musu, duka ya garwaye musu. Waɗannan wajajen guda huɗu su ne wajajen da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da ana ɗaga hannu cikin sallah. Kenan wajen kabbara harama, shi ɗaga hannu wajen kabbara harama dole. Don in mutum ya yi kabbara harama ta shiga sallah ba tare da ɗaga hannuwa ba, to bai shiga sallah ba yanzu, saboda kabbara shi ba ta yi ba. Su kuma sauran guda ukun ba dole ba ne, in mutum bai yi su ba babu matsala, matsayin sunnoni suke. Kenan wajen kabbara harama sai an ɗaga hannuwa. Sannan in mutum zai je ruku'i ana ɗaga hannuwa lokacin da za a yin kabbara ta ruku'i. Sannan in za ka ɗagawa daga ruku'i, ai cewa ake sami Allahu liman hamidahu, to nan ma ana ɗaga hannuwa tare da sami Allahu liman hamidahu. To waɗannan su ne wajaje uku. Cikon na huɗu shine lokacin da mutum ya yi raka'a biyu zai ɗagowa zuwa ga ta huɗu, to lokacin nan ya yi kabbara yana ɗaga hannuwa na.
Tambaya ta gaba ce, malam, idan mutum ya rasu sai wasu ce wai a bar shi har da murici, wasu masu ce a bar shi har gobe. Shin wannan shari'a ta yarda da hakoko dai son zuciya na mutane?
To abin da shari'a ta ce shine idan mutum ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a gaggauta kai shi. Manzon Allah ya yi umarni da cewa, har wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa la yanbaghi li jifatil muslimi an tuhbasa baina baharana ahli. Baya dacewa ga gawar musulmi a tsayar da ita a tsakanin iyalin shi a ƙyale shi nan wurin, ba daidai ba ne. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a gaggauta rihe matacce. Dama yana cikin abubuwa guda uku waɗanda ake son a gaggauta. Wani malami mai hikima ya ce abu uku ana son a gaggauta yin su. Sai ya ce na farko, in mutum ya mutu ana son a gaggauta kai shi. Na biyu, in budurwa ta balaga ana son a gaggauta yi mata aure. Na uku ya ce in mutum yana biyan ka bashi ana son ka gaggauta biyan shi. Waɗannan ababen uku ya ce ana son gaugawa cikinsu. Sai ya ce gaugawa ba ta da amfani sai cikin wajajen nan kaɗai. To ba su kaɗai ba ne, akwai ƙari, amma dai shi ya taƙaice abin akan uku ne. Don haka waɗannan ababen su ana son gaugawa cikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan wato musulmai suka ɗauko gawa akan kafaɗinsu, to idan wato gawai mutum ne ya kirki ce, mutumin kirki ne kuka ɗauko, shi zai ɗora cewa ku yi gaugawa ku kai ni, ku yi gaugawa ku kai ni. Idan kuma ba mutumin kirki ba ne, zai ɗora cewa wayo shi wayo kan shi, ina za ku kai shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuka ɗauko gawa, asiri ubil janaza, ku ɗora yin gaugawa wajen kai gawa, fa innaha in taku salihatan, lalle ita gawar nan idan ta kasance ta ƙwarai, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, alheri ne za ku gabatar da ita zuwa gare shi. Wa in taku siwa zalika, in kau ba haka bace, fa sharrun tad'unahu an riqabikum, to sharri ne za ku daukewa daga wuyoyinku. Ma'ana gaggawa a riha wanda ya mutu akwai amfani ciki, ko ma ta wani ɓangare ya kasance, mutumin kirki ne ko na banza, akwai alheri. In mutumin kirki ne alherin kanshi yake karewa, gaugawan kai shi. In kuma mutumin banza ne alherin kanku yake karewa. Kenan manzon Allah abin da ya karantar wanda shine sunnan shi ba daidai ba ne A tsaye da gawar musulmi, a tsare ta. Musulmi an tabbatar da ya mutu babu kwankwanto, to kawai za a je a gaggauta kai shi. Amma wasu suna son yanzu in sun mutu a jinkirta kai su, wai saboda a ta tara mutane, su ta cewa kawai mutane sun taru mutuwar wani, ai mutane wasu haka ke burge su. Saboda haka sai mutum ya mutu su kirhe shi. To wannan gaskiya kuskure ne, saɓanin sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abu guda malamai suka ware, suka ce akwai hali guda wanda ya halatta a jinkirta. An hali ne shine idan mutum ya mutu mutuwar kwatsam ba zata, sai ake tunanin kat anyawa na ba dogo suma bace yayi, to nan ya halatta a jira har a gama tantance e da gaske ne ya mutu. Kuma ya halatta a je da shi duk inda za a da shi, a a'auna, a dudduba a gani. Wannan babu matsala. Kenan in ana kwankwanto akan ya mutu wai ko bai mutu ba, nan ne ya halatta a ɗan saurara har lokacin da aka tantance. Amma da zarar an gama tantancewa, an tabbatar da wallahi ya mutu ba kwankwanto, to nan wurin jinkiri kuma kuskure. Sai idan lokacin da ya mutu ba lokaci ba ne wanda ake rihe gawa. Sai mana kamar ya mana wato al'adar yanki ba a kai gawa wani lokaci kamar da daddare go cikin dare, sai a bar shi har da sahi. To kaga wannan da sauƙi, amma matuƙar dai ba wannan uzurin ba ne, to ba daidai ba ne ba. Abinda ke sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk wanda Allah ta'ala ya mashi cikawa, ayi ƙoƙari a kai shi. Jinkirta gawa da kin kaita bai fa ƙara komi ko ya rage wani abu. Allah ya riga ya hukunta lamarin shi. In wannan gawan mutumin kirki ne, sallan masu sallah da za su yi ba su rage mai komi cikin kirkin shi. Sannan yawan wanda suka zo ba abin da za su ƙara mashi ko su rage mashi. Sannan idan gawan nan kuma mutumin banza ne, to kakkai dibin mutane suna ɗebe mai wannan banzantakai saboda yawansu. Ha, gayyan mutane ba ta ƙaddamarwa ko ta jinkirtar da komi. Don haka dai a taƙaice, in wajen sallah ne, lalle akwai hadisi wanda ya kwaɗaitar cewa ana son jama'a masu yawa. Kenan in kwaɗayin jama'a da yawa su yi sallah ne, to wannan babu laihi ko da ma gawai an ɗauke ta an kai ta can wani masallaci babba inda mutane ke taruwa ko wata unguwa don kwaɗayin jama'a al'umman musulmi da yawa su mai sallah. Wannan ana son yawan mutane wajen sallah. Amma neman yawan mutane wajen sallah kuma ba hujja ba ce ta ka jinkirta rihe gawa. Don manzo Allah sallallahu duka shi ya ambata haka, kuma ya nuna lalle ne a gaggauta kai gawa. Saboda haka in mutum ya rasu, waɗanda suka sawwaka aka samu aka sanar da su cewa Allah ya ma wani cika, kawai sai su zo a haɗu a mai sallah shi ke. Wannan jinkirin in za a kyautata ma mutane zato, wataƙila suna yin jinkiri ne saboda kwaɗayin a samu mutanen kirki cikin masallata. Don hadisin manzo Allah sallallahu ya ce babu wata gawar musulmi wadda za a samu wato cikin wanda suka ma musulmin sallah akwai mutum 40 wanda ba mushrikai ba, duka suna roƙon ceton shi a wajen Allah, sai Allah ya ba su ceton shi. Kenan kaga akwai falala ga samun mutanen kirki su halarto janaza ko akwai falala, ana ƙaunar haka. Amma sai dai neman wannan kuma bai sa ka yi waci da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka ce to ai gwamma a tattaro mutane, ai ta kiran mutane kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, wani ma sai ga gawar shi ta kusa sati ana ta wasa da ita. An ɗauko ta daga waccan ƙasa, an kawo ta wannan ƙasa, an kai ta can wurin, wai da ana jiran wasu manya da har mutum ya kai ya kumbura ya canza. Wannan gaskiya bai dace ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba ya cancanta, ba ya dacewa ga gawan musulmi a tsayar da ita tsakanin iyalin shi a kirhe shi. Don haka Allah ta'ala ya ƙara fahimtar da mu. Shikenan ko. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana ajma'in. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.